أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ من حيث يشاء، يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa aljanna ta zama makoma gare mu. Yau in ban manta ba muna 22 ga watan Ramadan, bayan hijiran annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga Makka zuwa Madina 1447, wanda daidai da wannan zamani da muke ciki. Muna karanta Alƙur'ani, Suratul Yusuf, a cikin wannan wata mai albarka, mai alfarma, wata mai tarin ni'ima. A mun san muna karatu a kisan Annabi Yusufa. Mun ji matsalolin da ya faru tsakaninsa da uwar ɗakinsa. Ya yi addu'a, ya ce a kai shi prison yafi. Daga prison aka kai shi, wato ya ce ma wani abokin zaman shi a cikin prison cewa ka tuna ma wato uban ɗakinka, wato sarki, ka tuna mishi akwai wanda aka ajiye shi ba a yi wani magana a kan shi ba har yanzu. To dalilin haka bai tuna ba har ya zauna. Annabi Yusuf, shaidan ya mantar da mutumin. Malamai suka ce in an faɗa maka magana sai aka ce ka ce kaza sai baka yi ba, idan aiki na alheri ne to ka ce shaidan ne ya mantar da kai. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. To sai shi Annabi Yusufa aka ce to ya amsa kiran sarki. Duk mun ji wannan. Ya amsa kiran sarki, ya zo sarki ya ce masa, zan tsarkake ka da kaina kuma ni zan baka mukami ko?
Na'am.
To ya karɓi mukamin. Na gaya muku cewa Annabi Yusufa sanda ya yi rubutu, ya yi zane, ya zana duk abin da zai faru a shekara 7 na yunwa ɗin nan. Daga ciki abin da ya zana akwai, ya san akwai ƙasashe bayan Egypt ɗin, akwai ƙasashen da suke makwabtaka da su, akwai diplomasiya, wato akwai yarjejeniya na tsakaita, wato na tsakaita yaƙi, ba sa yaƙi. Kun san Misiran nan a baya na gaya muku Amalikawa sun mulki Misira. Lokacin da Amalikawa suka mulki Misira, ai lokacin ne suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Mariyatu Kibdiya. Akwai lokacin da Fir'aunawa suka mulki Misira, shine zamanin Annabi Musa. Kun gane? A shi zamanin Annabi Yusufa Zamanin shi shi daban ne. Kun gane, ba irin wancan zamanin ba ne. To zamanin Annabi Yusufa ba a yaƙe-yaƙe. To in ƙasa ya san ƙasan Kan'anan nan ai ta taɓa mulkan Misira, Misira kuma ta taɓa mulkan Kan'ana a irin yaƙe-yaƙensu. To tunda yanzu ba a faɗa, idan makwabcinka, kana da makwabci ba faɗa ba gaba, amma in kuna faɗa kuna gaba da shi, ko wani abu ne in ka aika masa zai ce baya so, ko ba gaba ne? Don haka akwai tayin alkhairi ga wanda kuke mu'amalan alkhairi. Kun gane? Idan musulmi in ka mishi tayin alkhairi ba zai yi ba, zai zama sharri. To sai ka bar shi ka zauna shiru abunka, baka aika masa ba, kai baka ci mutuncinsa ba, baka zage shi ba, baka walakanta shi ba. Yanzu duniya ya canja ma, ba irin da ba ne ki fito ƙofar gida ki ci mutuncin wannan, ki ci mutuncin wannan. Akwai hukuma yanzu. In an matsa ma da cin mutunci, in za ka iya haƙuri ka yi, in ba za ka iya ba, akwai mutanen da in suka ci mutuncinki suka ga sun gama lafiya, gobe ma wata ma za ta ci mutuncinki. Amma ta ci mutuncinki kika ɗauki mataki, za ki gani ba wai ki faɗa da ita ba, sai ki gaya ma hukuma wato mafi kusa da ku, sai su ɗauki mataki, sai su ja muku layi. Akwai mutanen da duk ayan da zaka ja da Ƙur'ani ba za su daina rashin mutunci ba. Akwai mutanen da duk hadisin da zaka ja ba za su daina rashin mutunci ba. Maganin su sai muka yi, Allah ya yi mutum maganin mutum. To in mutum ne, wato hukuma ita ce maganin mutum mai rashin mutunci. Kun gane ko? To sai Annabi Yusuf, tunda ya san akwai aminci tsakaninsa da mutanen Kan'ana, ya san yunwa zai same su. To don haka sai Annabi Yusuf ya yi rubutu, ya ce ko ta kwana, wato ko ta kwana idan fari ya shigo, tabbas na san ƙasan Kan'ana za su zo, kuma 'yan uwana suna wurin. Amma ya ɓoye a cikin zuciyarsa, ya yi zane. Daga ciki akwai Habasha, ya rubuta suna zaman lafiya da mutanen Habasha. Habasha kuma lokacin Habasha a Ethiopia, Eritrea, Djibouti, yankin Kenya, kun gane, duka waɗannan wurare, kun ga ƙasashe ne masu zaman kansu, duka Habasha ne. Nauba ita ma ƙasa ne mai zaman kanta. Nauba ita ce Sudan da, ita ce, ita ƙasa ne mai zaman kanta Nauba ɗin. Sai ya san Nauba za su zo su nemi agajin abinci, saboda shi da wahayi ne Allah ya gaya masa cewa za a yi fari. Kaga sai ya yi shiri. Abin da ka san in za ka yi tafiya, ka riƙe guzuri, pocket money, ga kuɗin hotel, ga kuɗin da in ka je inda za ka je, in ta waru kana da kuɗi, in ba ta waru ba ma kana da kuɗin mota da za ka dawo. Ba sai ka tare masu trailer ka ce don Allah su rage maka hanya ba. Kun gane ko? Akwai mutum da in yayi tafiya in bai shirya guzuri ba, tun yana yayi buri, tun da ba guzuri, to in bai yi sa'an tafiyan ba sai ka ji ya fara cewa a taimaka mini da kuɗin mota. Shi yasa union a tasha kullum da direbobi kullum suna sadaka. Sai ka je tasha in ka zauna, wannan zai zo bai da kuɗi da Ghana must go, don Allah a taimake shi. Wani ma baya shiga tasha, to wani ma a hanya zai je tare mota. To amma saboda dokoki na yanayin sha'ani yau, ka shiga a tasha an san inda ka tashi, ga sunanka, ga manifest, an rubuta suna da time da number waya. In ko mota Allah alabashi an yi hatsari, in an duba za a gane list din mutanen da suka yi hatsari. Kun gane? Akwai hatsarin da in an yi ba a gane mutane. Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, ya gafarta musu. To shi Annabi Yusufa ya san Nauba shine Sudan kenan. Nauban ƙasa ne mai zaman kanta. Nauba za ta shiga fari, Uganda za ta shiga fari, Ethiopia za ta shiga fari, Eritrea za ta shiga fari. Duka waɗannan da Ethiopia, Eritrea, Uganda, Kenya, ɓangare na Kenya, duka waɗannan, Djibouti, Duka waɗannan ɓangare ne wato na Habasha. Habasha tana mai gashin kanta, kuga tana da faɗi. Kuga duk waɗannan ƙasashe ne masu zaman kansu a yanzu ba. To lokacin duk suna ƙarƙashin Habasha ne. To ya gane kuma cewa Nauba ɗin nan, Sudan duk suna ciki da sauran ƙasashe duk suna yankin wato Nauba ne, Sudan. Ina fata an gane. Sai abun nan ɓangare Kan'ana. To duk suna zaman lafiya da su. Ba in ana zaman lafiya, ya san za su zo su nemi hatsi. To saboda haka sai ya shirya hatsi wanda aka yi kamar inda na gaya muku. Sai ya shirya wannan hatsi. Da ya shirya wannan hatsi ɗin, sai ya yi wato kai, wato in ka kalli wannan kissan Annabi Yusuf za ka samu ilimi da yawa. Kun san da shi ne ya shirya wani economic makasan Egypt din a lokacinsa, ya shirya wato economic, wato lallabawa tattali. Kusan Allah baya ya faɗa a Ƙur'ani a suratul
ولا تبذر تبذيرا.
Allah baya son matan mai almubazzaranci, ko namiji ko na mace mai almubazzaranci. Ta dafa abinci, in za ta dafa abinci ta auna mudu nawa ne gidan, ta kalli mutanen gidan. Mata su Allah ya hore musu wannan. In mata ka same ta well educated, intelligent, in ta kalli mutane guda takwas, ta san abincin mutane takwas, sai ta ɗan ƙara extra kaɗan, wala Allah wani zai faɗo baƙon kwatsam ɗin nan, to sai a bashi. Wannan ni'ima ne na dukiya, kuma ni'ima ne na gida. Ina fata an gane. Kada a yi abinci cip cip. Idan ta ɗaura wata ranar ana yin cip cip ɗin in ba a expecting ɗin bako, ba a tsammanin bako. Kun gane ko? To amma yanzu mu zamani, ko da an yi abinci cip cip, bako ya danno, to za a je restaurant a sayo mishi, a kawo mishi take away. In an kawo take away ma, matan in tana da dabara za ta juye shi a take away din, sai ta sa ci a cikin food flask, ta sa ta gyaggyara, a gyara, sai aga kaman ita ne ta yi girkin din. Kun gane? Saboda ci gaba. Amma da kamar da kafin ka samu abinci akwai wahala. Kaga ai su Annabi Musa da Khadir sun zo wani gari inda akwai restaurant, ai kaga da za su je kawai su shiga kawai su ci, ko ba ka ba ne? Kuma ma yanzu saboda ci gaba al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in za ka yi tafiya, in kana tunani akwai gidan da in ka je ba za ka iya sakata ka wala, ka yi loman da kake so, ka take inda kake so, ka tultula drinks yadda kake so, za ka riƙa jin kunya. To amma mu al'umman manzon Allah yanzu sai ka shiga restaurant, in ka shiga akwai VIP ma a restaurant din. Akwai wurin da zaka je babu public disturbance, babu mutane da yawa da za su dame ka. Zaka je ne amma zaka dan ƙara kuɗi, sai ka dan shiga waje keɓeɓe, duk loman da kake so ka saka takawala. In ka dan leƙa babu kyamara, CCTV kyamara, ka leƙa ka leƙa, duk da akwai latest kyamarori yanzu wanda ba za ka iya ganewa ba. Waɗansu ma a socket suke kyamara, wasu kuma a jikin light suke, wasu kuma ma kyamarorin in wanda masu tsaron ƙasa ne, masu harkokin ƙasa, waɗansu a bottle ɗinsu ne, wasu ma a jikin goggle na idonsu yake aje abin, ba za ka iya sani ba. Ina fata an gane. Wani a biro yake, yana aje a jikin biro, biro ne amma kana gani ya saka a ado kamar kwalliya, amma kyamara ne a jikin shi. Kun gane? Waɗansu kyamarorin ma nan gaba a mannel za a dinga sakawa abun hanci. Nan gaba a abun hanci za ka ɗauka ta saka kwalliya ne, amma nan gaba zai bullo, ba su fara ba amma za su fara shi, zai zo ya bullo kyamara ne. Ai kun ga mu al'umman manzon Allah yadda Allah ya mana albarka, kuma duk abin da annabawa Annabi Sulaimana ya yi, al'umman manzon Allah sanda aka zo aka mishi. Annabi Sulaimana ba yana aikan, ba yana jin maganan iska ba? Hato ni ma ina jin maganan iska. Yanzu in ka danna waya babban Android, in ka danna za ka aiko mini iska, ni ma zan aika maka iska. Magana ta iska ba na yi ba. Wannan a nuna muku al'umman manzon Allah, ba ma tukuna ma'aikin Allah ba, ma'aikin Allah kan kat an gama komai. A nuna muku al'umman manzon Allah saboda kyautan da aka ma al'umman manzon Allah sai aka ba su komai. Kai kana ji in ba don addu'an manzon Allah ba, duk sabon da suka yi wancan zamanin ɗaya kawai sai a hallakar da mutane. To mu mun haɗa gaba ɗaya, mun dama mun shanye. Ba ludu ba ne kawai waɗancan suka yi da lesbian aka yi da ɗan fashi da ɗan waɗansu a zauna ba wando, a zauna ba wando kuma a ɓarka tusa.
A sana'ansu kenan. Ku duba za ku gani kissan Annabi Lut. Sana'an mutanen su yi dinga yin barka tusa, suna yin dariya. Kuma abunsu na biyu, suna zama ba wando. Abunsu na uku, suna haɗa dabbobi faɗa. Abunsu na huɗu, suna tare hanya su ƙwace ma mutane abu, kuma su yi ludu da mutane da dole a yi lesbian. To yanzu al'umma manzon Allah duk an haɗa. Ba don addu'an manzon Allah ba, da an halakar da mu tuni. Allah ka sa manzon Allah ya cece mu. Allah ka sa muna daga cikin wanda manzon Allah zai cece su.
Amin.
Ba kwa so? To Allah ya sa manzon Allah ya cece ni. A'a, to na ji ba ku amsa ba. Allah ya sa manzon Allah ya cece ku. Allah ya sa manzon Allah ya cece ni.
Amin.
Ya cece mu da ni da Allah ramma, kawai mu shiga aljanna. Ga matan aljanna suna cewa oyoyo oyoyo.
Amin.
Allah ya baku albarka masu sauraro, kuma Allah ya baku aljanna masu sauraro, ya baku arzikin aljanna. To sai Annabi Yusufa, ana so a nuna muku al'umman manzon Allah. Annabi Sulaimana ya zo tururuwa a jikin Ƙur'ani, ya ji maganan dabbobi. Yanzu akwai kwasa-kwasan da zaka je ka yi a jami'a. In ka je ka yi kwasa-kwasan, in dabba bai da lafiya zaka gane. In dabba yana zaune yana kallon wannan, yana kallon wani, akwai wanda zai fasara maka dabban nan yana faɗan kaza ne, yana faɗan kaza ne. Kun ga al'umma manzo Allah yadda ake karrama su ko? To shi yasa kaɗan daga ciki, Annabi Sulaiman yana shimfiɗa carpet a hau mutum 600 ko? In an hau mutum 600, shi yana high table a gaba gaban, wato first class kenan. Na biyu sai akwai waziransa a baya, kingmakers, cabinet nashi wanda suke kusa. Na uku sai akwai aljannu, su ma suna nan. Sa'an nan akwai dabbobi. Sa'an nan gefen shoulder na carpet din, gefen gaba gaban, sai a saka halittu wanda za su tsare, suna nan auren, kuma mutum ba zai faɗi ba. Kuma shi na Annabi Sulaimana baya ƙara gigigigigi, kuma zai zo zai wuce saman duka garurukan gine-ginenku. Ko da ya wuce ta garin Adawa, tsoron burbushin gini mai tsawo ɗin nan duk zai wuce. Ko da ya je tsoffin gini, su bishiyoyi masu tsawo duk zai wuce. Su bishiyoyinsu ba na Adawan nan da fa ya fi namu irin na yanzu tsani. Allah yana nuna muku ne, in ya ga dama ya canja halitta ya kawo waɗansu ba mu ba, sai ya canja. Kaga ya canja Adawan nan kamar ba a taɓa yin su a duniya ba. Saboda haka Annabi Yusuf sai ya daga cikin abin da ya shirya economic, wato lallabawa, tattali. Ba shine har Allah rama ya ja aya cewa mace ana so kar ta zama mai albabazaranci, ta zama mai tattali ba?
الذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Matan kirki in ka same ta, mata mai siffan muminai, mata mai siffan bin umarnin Allah, mata mai siffan bin umarnin ma'aikinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka same ta ba ta almubazzaranci da abinci, kuma ba ta ƙoro. Miji ya zo ya zauna bai ci abinci ba, bai ƙoshi ba. Miji yana zaune, ya yi hidima, ya dawo daga gona, ba ta shirya mishi abinci ba. Ya dawo daga ofis yana zaune, babu abinci, babu kalami mai kyau. Akwai matan da ta iya rashin mutunci, ba wai duka ba fa. Akwai matan da ta iya rashin mutunci, ba ta yi abinci da wuri ba, kuma babu kalami. Duk da mata kuna ƙoƙari. Mace za ku iya yin tafiya da mace idan ba ku da house girl, in kuka dawo daga tafiya tare ba kuke jin yunwa da ita, amma bai hana ba ta shiga kicin ta dafa maka ƙwaya-ƙwaya ko Indomie ko ɗan wani abubuwa dai wanda za ta dafa, ko taliya ko ɗan wani abinci dai da za ta dafa a gurguje, ba damuwa, za ta je ta yi ƙoƙari ta yi. Da haka mata, Allah ya muku albarka.
Amin.
To akwai matan da miji ga yunwa, ga kuma bata iya kalami mai kyau ba, bakar magana. Mijin nan sai ka ga yana ramewa, yana tsotsewa. A wallahi ba komai ba ne, ga abinci kaca-kaca ya soyo, amma wallahi baya cin abincin ya ƙoshi. Akwai mata, to Allah baya son wannan. Kace wai menene?
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Annabi Yusuf ya ce sanya ni wato a bisa taskokin arziki na ƙasa, lallai ni zan tsare, kuma ni Mai ilimi ne gami da wannan abin da na ce ka saka ni, Ubangiji. Saboda haka Annabi Yusuf ya gaya ma ubangidansa, kun gane, ya gaya ma ubangidansa ya sa, wato shine Walidu binu Rayyanu binu Waliki binu Ambaliki. Ta yi in kai tambaya kana ce mini me isa nake faɗan waɗannan sunaye, saboda sunansu ne. Ba ɗan adam ɗin da yake duniya, in ma sunan wanda shari'ar mu ta yarda da shi, in ma sunan inda zaka musulunta zaka canja wannan sunan. Kuma addinin musulunci, ko da ka musulunta, ba dole ba ne sai ka canja suna. In sunanka wanda kake so, in sunanka Michael ne, sai ka bar shi Michael ɗinka, ba ruwanka. Michael Jackson, sai ka bari Michael Jackson ɗinka, ba ruwanka. Ba sai dai kawai saboda abun nan ne, amma ba komai ba ne. Shi addinin musulunci abin da yake dubawa a zuciya, amma ka canja ɗin don ka shigo ta cikin wato siffan sahabbai na Annabi Muhammad, wannan babu laifi. Amma don kin musulunta an canja, kuma ba a tilasta mutum ya musulunta. Idan ya ga dama ya ka tallata addinin musuluncin nan, in ya ga dama ya shiga, in ya ga dama in bai shiga ba, kai ba abin da zai rage ka da shi, ba abin da zai rage Allah, kuma ba abin da zai rage ma'aikin Allah. Don haka al'umman manzon Allah, ku kira mutane da hikima, babu cin mutunci, babu walakanci, babu kaskantar da mutum. Ka kira shi da respect, wato da ladabi da girmamawa. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai Allah yake cewa Annabi Yusuf ya faɗi wannan kalma ɗin, sai me yayi na gaba?
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. نصيب برحمتنا من نشاء.
Allah sarki.
ولا نضيع أجر المحسنين. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض.
Allah ya ce haka nan muka hore ma Annabi Yusuf fil ardi, wato cikin ƙasar Misra.
يتبوأ منها حيث يشاء.
Wato yana sauka, yana shiga, yana takawa ta inda dukkan yake so.
نصيب برحمتنا من نشاء.
Allah ya ce haka muke tsinkayar da rahaman wato ga wanda muke so, ko mace ko namiji.
ولا نضيع أجر المحسنين.
Allah ya ce ba na tozartar da ladan waɗanda suka yi aiki domin Allah.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Ai wallahi ladan
ولأجر الآخرة
wallahi ladan lahira wanda Allah ya tanada, ko mace ko namiji,
خير للذين آمنوا.
Ya fi alkhairi da ku nemi duniya ku bar lahira, ya fi alkhairi ga waɗanda suka yi imani da Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وكانوا يتقون.
Wa kanu yattaquna, wato kuma suka bi dokokin Allah.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
To sai Annabi Yusuf ya yi wannan abin da ya yi kafin ‘yan uwansa su zo, kafin ‘yan uwan Annabi Yusuf su zo. Ga tambaya, ‘yan uwan Annabi Yusuf sun zo so nawa, kafa nawa suka yi suka zo, wanda ta yi a bata kyautar turmin atamfa? So nawa? Ba daidai ba ne. ‘Yan uwan Annabi Yusuf sun zo so biyar ne. Sun zo so biyar. A na biyar ɗin ne shine aka kama, zuwan na biyar ɗin shine wanda aka kama Bunyamini. Ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ai kowane shekara ake zuwa. Bari in faɗa muku karatun ku ji. Annabi Yusuf, na ce muku, shine ya fara economic inshora, subsidy ko? Sa'an nan pharmacology ya taimake su, ya nuna ya ce pharmacology su ciro wannan sassaƙe da irin ganyen da yake fitowa lokacin damuna. To an yi fari yanzu, to su cire tun kafin lokacin da fari, ai fari shine ba ruwan sama. To kaga irin waɗannan tsirrai ba za su fito ba. Masu aikin kayan gargajiya, pharmacology, kaga ba za su samu, wato a turance kenan, ba za su samu wato sinadarai da za su haɗa magani ba, tunda lokacin ba Panadol, irin Panadol Extra ko Canon ko abin nan na malaria, ga su nan dai magunguna hakan nan, kun gane, ko na typhoid wanda za a sarrafa shi a amintar da shi hakan nan, a sa shi wani abu. Lokacin ganye ne kawai, itace ko wani abu a jiƙa shi. Ko waɗanda suka rayu irin shekaru Iyayenmu wanda suka rayu shekara 100 baya, galibi wani in bai da lafiya ko a ce shawara ko wani abu, sai dai dan jika sabara, a ya dan jika wannan limis, mai sunan shi kuke kira, ya dan jika shi darbejeniya kawai, a dan jika kuma da dace a dan sha kawai, shikenan haka. Kuma suna da ƙarfi, sun fi mu ƙarfi, sun fi mu komai, kai sun fi mu lafiya ma, sun fi mu lafiya. Kuma na sha gaya muku wannan karatu, wallahi iyayenmu na dan nan in suka maka miyan kuka ba nama, wallahi ka ji daɗin santi. Sai dai kawai in baka san su ba, sun iya girki. Amma na yanzu catering wanda zaka je ka koya a makaranta ba wahala, za a haɗa komai da komai yana aje, za a haɗa shi komai da komai yana, ba gashi suna nuna ba a TV ba. To ka tambaye iyayenmu lokacin da suke girki, sai dai wasu sun ce wai ai idan an yi girki ai abun zai ƙone, zai da ingredient din shi vitamin D, vitamin K, vitamin waye waye. To tsoffinmu na da yanzu tsohuwa, ni zan ba da wannan adireshi. Idan kana tafiya a hanyar ƙauye, wallahi tsohuwa in ta ɗauki wani damin itace, ni gana wallahi baran ya ɗaukawa ba. Ko ƙarya? Ga ƙarfi. To ita ta ci wannan ingredient ɗin ne? A'a, ku faɗi gaskiya kawai za ku faɗa, kar ku yi wani kwane-kwane. Iyayenmu na da sun fi mu lafiya, sun fi mu ƙarfi, ko likitoci sun yarda da wannan. Suna ɗaura miya da wuri baba, ƙwarai. Allah ya miki albarka. In ka bi akwai wani hawan Kafancan nan, in ka bi akwai dutse inda aka tsaga dutse, wallahi tsoffin zaka ga suna ɗauko itace suna haura hawa. Wallahi in ka haura hawan nan da ƙafa ma ba komai, wallahi sai ka fara zazzare ido kana hab, hab, kana nishi kaman kare. Amma tsohuwar na haka zaka ga ta wuce ta tafi ba ruwanta, bata samu Indomie ba, belle bata samu shamarma ba, belle burger sandwich, belle yamus, belle donut, belle waɗansu abubuwan daɗi. Ɗan dai miyan kukan da kake renawa da miyan kubewa da mai ta ci ta yi ƙarfi, take da ƙarfi. Sai ta ɗauki damin dawa, wata sai ta ɗauko ruwa daga inda ta ɗauko ruwa, kai in aka ɗaura maka wallahi sai ka yi zazzabi. Ku matan birni kuna zaune kawai kun miƙe kafa, ba abin da kun ya dame ku, kuna nan kuna jin daɗi, tana fifita, ta riƙe waya tana abin nan. Ka ba ta kunya ɗaya ta yi noma ta gani. Tsohuwa wallahi sai ta noma kunya 10 daga safe zuwa wuni, wallahi sai ta noma kunya. Wata tsohuwan wallahi ta tsufa fa, tana da shekara 50 ko 60, wallahi za ka ganta tana da gona. Ko ƙarya? Amma ke kina zaune a cikin birni, shekaran ki ma 25 ko 30, kin ɗauki waya kaza, kina ta chatting, kina wani abu, da ta ɗan yi aiki. Wata kawai in ka ɗauke ta ma, in kuka yi dogon tafiya da mota, wallahi kaga ta fi ga gajiya, sai kaga ta zube. A takbir! Saboda haka zaka ga ta longobe ta yi. Ku kuna cikin birni, kuna cikin ni'ima. Kalli ruwan da suke sha, ruwa ne yake gangara kawai daga dutse, kawai za ta kwasa kawai, ba ruwanta da tunanin typhoid, malaria, a'a, bacteria, a'a. Kawai in aka samu 'ya'yan mangoro kawai ana balla, ba ma sai an ji an wanke ba, ba ruwanta da tunanin fungi menene, amma ga ta ƙarfi ga lafiya. Ke yanzu in kika gwada cin wannan alayyaho wannan, in kika ci ko karas baki wanke ban, kika yi wasa kin dinga typhoid kenan. Allah ya muku albarka. To shi Annabi Yusuf shine yake yin wannan, na gaya muku waɗannan. To daga cikin economic ɗinsa da ya sa ma mutanen Misra, sai ya ce su ƙwaryen Misran yanzu yana son officially kenan, wato a gwamnatance. Sai ce to tun da shi ne yake da hurumin wannan, sai ce yana so a saka doka. Idan zan faɗa wannan kuma zan juya shi ko mata zai muku amfani. Ya ce to idan fari, shekarun farin nan ya zo, idan ka saba cin abinci da safe, da rana, wata mata ci da yamma, sannan wani da dare bayan isha'i, hudu ko? Ya ce to a dawo cin abinci da safen ma sai a yi lokacin buha, wato lokacin buha, walha kamar yanzu kenan ko? To a ci abinci, daga nan kuma sai a ci bayan la'asar, daga nan kuma ya isa sai gobe. Ya ce a dawo da cin abinci haka. Kun gane ko? Wannan daga cikin economic ne. Mata, idan kika ga mijinki harkoki ya canja, babu kuɗi, irin facaka da aka in an zo man gyaɗa a dumbula shi bul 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 bul, wata jajarkan fa take yi kafin ta ɗura ma a cikin girkin ya zube, wanda zai zube ya fi lita 1 a ƙasa. Sai an yi mata magana ta ce wallahi ban sani ba, ya tultule har wajen lita 1 ya zube a ƙasa. Baki da tattali? In yana cikin jarka, in za ki juye mai a jarka, To ki ɗan samu wani katon abu mai faɗi ki tultula a ciki. To sai ki dinga ɗibawa da ɗan wani abu kina ɗurawa da buta da bututu, kina ɗan ɗurawa a cikin wani abu. In ba ki iya wannan economic ɗin ba, mu a zamanance ki samu roban swan water ko bottle, sai ki ɗan ɗuɗɗura. In mijinki ma'aikacin gwamnati ne, sai ki ɗuɗɗura a kwalba, sai ki ɗuɗɗura a kwalba na yau girkin yau, gobe girkin jibi, gata girkin kaza. Sai ki auna, sai ki gani in an kawo galan ko jarka kwana nawa zai muku. Sai ki gaya ma mai gida, mai gida ya riga sani, in ya so kawai dan albashin shi da ya ɗibo ya ishe shi ya tattali. In ya saya shinkafan shi 30 kg, wato mai mudu 30, sai ki kayyade, ba za a dinga almubazaranci a dafa a bar shi a je a zuba a dustbin. A'a, don ke mai kirki ki ɗauki abincin mai gida ki dafa ki ba ma wannan, ki ba ma wannan, a dafa mudu. A'a, babu laifi, sai ki ba ma makwabci ki da kusa, amma da izinin shi. Ba a kyauta da abincin miji sai in miji ya yarda, amma in ya yarda sai ki ɗauka ki bashi. Akwai matan da bata da kirki, abinci ɗanye ma namiji take ɗaukawa ta bayar. Ba laifi ki dafa dafaffen abinci in kin bayar, wannan babu laifi, tunda manzon Allah ya ce a ƙara ruwan miya in za a yi girki saboda makwabta su samu, ko ba haka ba ne? Sai malamai kuma suka sake dawa masu su yaran sallah, nama yana kamshi cuci, an sa Royco, an sa waye Mr Chip, an sa wace ina wace ina, an sa an sassaka, to kayan kamshi yayi kawai yana tashi. To a ɗan gaya ma mai gida, tunda sallah ne an raba an dafa abubuwa, ɗan ɗauka ki yadda tsoffinmu na da suke yi, sai a ɗan dafa abu a ƙwarya, sai a rufe da faifayi ko a rufe da wani kwano, sai a ce kai makabata wance. Iyayen da ba sun yi zumunci, zumuncin yanzu wallahi duk ya ja. Waɗansu zumuncin yanzu na munafurci ne. Akwai na Allah, akwai na Allah. Allah ya muku albarka. Zan canja salon karatu. Allah ya mini albarka. To na ce Allah ya muku, ba ku amsa ba. Allah ya muku albarka da masu sauraro.
Amin.
To sai Annabi Yusufa sai ya ce to dokar da zan saka, ya ce abu kuma na uku, abu na huɗu, na biyar, na shida da ya yi, Annabi Yusuf sai ya ce to kaga shi kaga yana da tausayi har dabbobi. Ya ce to ku yi rizabin kayan ganye kamar inda muka yi magana, mun faɗe shi jiya ko? To sai ya ce kuma abu na ƙarshe, ya ce to yanzu ba za a raba abinci ba ma wata kowane ƙasa, ba za a sayar mata ba. Yanzu Misran ta fara cin amfani, in an fara fari ta fara amfani da abincin, a ga abinci nawa za ta ci a wannan farin shekaran fari na farko kafin a fara gayyatar mutane. Kun gane? To da ya zo sai yana ba ma a kusan ya ce duk wanda ya yi noma ya kawo ya aje, gwamnati ta aje masa. In rumbai da rumbun da zai aje, ya kawo gwamnati ta aje. Bokayen nan, a inda na tsaya kenan jiya, bokayen nan sai suka ce kar ku yadda, saboda suna adawa da Annabi Yusuf, saboda Walidu bin Rayyan bin Waliki ya aminta da Yusuf, ya yadda da Yusuf, ya yadda bokayen nan tarkace ne, ƙarya ne. To sai ya ja baya ya musulunta, ya yadda da maganan Annabi, duk abin da Annabi Yusuf ya gaya masa yana yadda da shi. To amma jatumarsa, tunda mijinta ya yadda da bokayen, shi ya kawo bokayen, to bokayen suna da ƙarfi, wannan albarkacin jatuman suna nan a cikin garin. Kun gane, tana da rai. To kuma idan sarki ya karɓi gayyatar ma'aikin Allah, ya gayi, wato ya karɓi wato kira na ma'aiki, duk wanda suke ƙarƙashin sarki za su bi shi. Ba haka ba? Yanzu ke uwa, idan ke uwa kika zama ustaziya mai bin dokokin Allah mai komai, ai ba za ki koya mai yarki ta zama mai rena miji ba, sai dai in yar ɗin ta zama tambaɗaɗɗiya, amma ba a gidanki ta koyi ɗabi'an ba, sai dai ta koyo a wani wuri. Kun gane abin da nake nufi? Idan sarki ya karɓi kira na Annabi, to duk mutanen da suke ƙarƙashin sarkin za su bi shi. To sai Annabi Yusufa sai ya ce to abin da yake ciki yanzu, duk wanda suka kawo hatsi aka ɓoye musu, to mu ne za mu yi inshoran dukiyarsu da muka aje. In ya ɓaci a gwajenmu za mu biya. Shine ba shine inshora ba? In ya ɓaci za mu biya, in kuma bai ɓaci ba Ta yiwu ka kawo abinci da ka kawo ajiya, amma gidanka an ƙara aihuwa ko gidanka ya ƙara yawa, amma abincin da kake da shi ba zai ishe ka ba. To wanda ya kawo ajiya sai a bashi 1 over 2. Kun gane? Amma wanda ya kawo ajiyan hatsi, ko da hatsinsa bai isa ba, za a ƙara mishi, sai ya zama yana samu yana ci sau biyu, saboda shekarun fari ne. Amma wanda bai kawo ajiya ba, bai ba ma gwamnati ta ajiye masa ajiya ba, bai kawo ajiya ba, bai ka aje kayan noma ba, kuma bai ba ma gwamnati ajiya ba, kaga yana zaune kawai, shi yana tsammanin rabbana atina, in ji mata ko? A wato tsammanin wa rabbuka ko? To shi za a bashi abinci sau ɗaya a wuni. Kun gane? Za a bashi, sai ya san inda zai tattala abincin ɗin. In an bashi mudu, sai ya san inda zai tattala, tunda bai kama gwamnati ajiya ba, bai yadda ba, su masu raina gwamnati ne, ba su yadda da maganan gwamnati ba. Kun gane karatu ko ba ku gane ba? An canja salo. Allah ya muku albarka. To in kun gane, zan dan takaita yanzu, bari in sake ayoyi ko? To yanzu kun gane, wanda ya kawo ma sarki, wanda ya kawo ma Yusuf ajiya, wato ya kawo ma gwamnati ajiyan hatsi, ko ya yi noma ya ba da ajiya, to ya ba ma gwamnati haɗin kai kuma yana biyayya ma gwamnati. To gwamnati bayan nashi, ko da bai ishe shi ba, gwamnati za ta ƙara masa. Kun gane? Wanda kuma bai ba ma gwamnati ajiya ba, kaga yana adawa da gwamnati, kuma bai yadda da ajiyan da aka yi gwamnati take ajiye ma mutane ba, to gwamnati za ta bashi dai na taimako, wanda subsidy ne, za ta taimake shi kawai ta bashi, amma ba za a bashi kamar wanda shi wannan ai ya aje nashi kuma zai karɓi nashi, kuma gwamnati za ta bashi tallafi. Amma wannan bai ajiye ba, to kaga in ya zo tallafin kawai zai karɓa, bai da wanda zai karɓa. Kun gane ko ba ku gane ba? On hefti ko on heftayi, on faami ko on faamayi. Kun gane ko ba ku gane? Kai, da Sokotanci ya ake cewa an gane? Wata ce Ganes. Mutanen Ghana za su ce Allah ya miki albarka. To yanzu ku saurara. To daga nan sai Annabi Yusufa, wato sai Annabi Yusufa sai ya fara yin waɗannan ayyuka. To yanzu bari mu je mu ji ga yanzu maganan zuwa 'yan uwansa. Ko? Yanzu ga 'yan uwansa sun zo, yunwa ya shafi mutane Misra, kaga ba yunwa, ya gane cewa abincin da suka ajen nan 1 over 4 zai ishe su amfani, su Misrawa zai amfane su officially kenan, a rubuce, a gwamnatance, wannan zai ishe su amfani. To ya gane cewa bayan wannan, tun da shekara ɗaya ɗin nan Misra ta yi amfani, ya ga adadin abincin da suka ci, to kenan za a iya ba ma waɗansu ƙasashe, za a gayyace su su zo shekara na biyu kenan, ko ba ka ba? To shine Allah yake ba da labari, sai ko ina labari ya fara isowa, ai akwai wani sarki a Misra, sarkin nan yana ba ma mutane abinci da ɗan kuɗi ƙanƙani, wato a subsidy a bayar. Ai kun gane, kuɗin su kaɗan ne, amma kuma sai a ƙara tallafa, a tallafi. Ba shine abun nan ba? Kun gane karatu ko ba ku gane ba? In canja. Duk kalman da na faɗa, in ba ku gane ba, ku rubuto sai in muku bayani. Wataƙila wani ina faɗa da kalman Nasara ne, da wani kuma zan faɗa da kalman Larabci. In na manta na faɗa, saboda bai yiwuwa ƙarancin ilimi na ba zan iya faɗa da kowane irin, da Hausa gaba ɗaya, ko in faɗe shi da Larabci gaba ɗaya, ko in faɗe shi da Turanci gaba ɗaya, ba zan iya faɗa haka ba. To dole ne zan cakuɓa, in ɗauko wannan, ɗauko wannan, don maganan ya fita yadda za ku gane. Da buƙata na in isar da saƙon da nake son isar akan kissan Annabi Yusuf.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه.
To Misra tana da ganuwa. Misra tana da ganuwa. Ga hanyar da 'yan uwansa suka bi suka zo Misra. Na farko, wato wuraren da suka bi suka zo Misra, ga hanyoyin. A hanya na farko, wato Kan'ana da suka taso, sai suka bi wato yanki na Kudus, a Baitulaham, sai suka biyo ta wurin. Daga wurin akwai gefen da suka bi a gefen Eskalom da Turanci suke kiran shi. Wato Askalam Akwai Ibnu Hajar Askalami, to ɗan garin ne. Kun gane ko? Akwai manya-manyan malamai na duniya, garinsu ne wurin. To sai ka bi ta wajen. Daga wurin kuma sai suka bi gefen Gaza. Wannan Gaza da kuke ji yanzu a zamanin mun nan da ake ta hayya hayyan nan, to tun lokacin sai suka bi ta gefen Gaza. Daga gefen Gaza sai suka bi gefen, wato sai suka zo ta Rafa. Daga Rafa shine hanyoyin da duk inda zaka bi ta kafa, to ta wajen zaka bi. Daga Rafa sai suka shigo Sina'a. Sina'a akwai yankin Sahara. Yanzu ta gefen Sina'a ne yanzu ake so a yi sabuwar Egypt 2030 za a yi ta. Saboda haka sai suka zo ta Sina'a. Da suka zo ta Sina'a, to daga nan kuma suka yi tafiya, sai suka zo Misra. Sai suka fara hangan wato garu, katanga. Misran da tana da ganuwa. Da duk ƙasashe masu girma sai a yi kewaye shi da gini mai tsawo, inda mutane in kun shiga kun kulle, ba inda za a yi a shiga garin. Akwai masu gadi suna sama suna kallo da kibiyoyi da kuma narkakken kwalta, wanda in suka tashi su harba ma mutane masu shigowa za su zo a yi buɗe ƙofar gate ɗin, sai an yi kare jiri biri jini, wato gurmutsi ake yi sosai kafin a buɗe. To wannan hanyar, in an muku tambaya, hanyar ne da aka biyo da Annabi Yusufa, hanyar ne da Annabi Ibrahim ya bi, hanyar ne da Annabi Isa ɗan na Maryamu rafan nan, hanyar ne ya bi suka shiga da Nana Maryamu, ya shiga aka yi gudun. Ai Annabi Isa da Nana Maryamu ai sun yi gudun hijira, saboda su Ruma suna so su kashe Annabi Isa ɗan Nana Maryamu, saboda wani azalimi wanda ake kiran shi Herodos, shine wakili na Rumawa. Kun gane? Kamar Najeriya, Gwamna Lugard shine wakili na Turawa a Najeriya. Kun gane ko? Saboda haka sai shi wannan Herodos ɗin, Annabi Isa ɗan na Maryamu suka gudo da masa, suka zo suka zauna a Misira, suka zauna. To hanyar ne aka bi, hanyar ne Annabi Haruna suka bi suka fita da Annabi Musa. Kun gane ko? Ana bin hanyar ɗin duka. Duk wani mai tarihi wanda za a bi, in dai ta kafa ne in zai shigo, saboda akwai teku ta ratsa. Tekun ita ce ake kiranta Baharul Ahmar, amma ana kiranta da Turanci Red Sea. Kun gane ko? Wannan tekun Turawa nan in sun ɗauko mai daga gabaci, wato ƙasashen Larabawa, to kan tekun za su zo su bi, sai su karɓi haraji. A Isra'ila tana da boda, tana da gabanta ita ma a cikin wannan Red Sea ɗin. Egypt ita ma tana da yankinta a cikin teku ɗin. Ina ba ta an gane. Wato saman nan an raba shi, tekun ma an raba shi, dandanin ƙasa ma an raba shi. Kun gane karatu ko ba ku gane ba, ɗalibai masu geography? Sai annabi wato inda 'yan uwan Annabi Yusufa suka bi suka shigo cikin ƙasan wato Misra, suka hangi ganuwa. To Misra ɗin tana da ƙofofi da ake shiga. Akwai officially ƙofa na masu mulki inda za su shiga, akwai ƙofa na gama gari, akwai immigration, akwai custom. Yadda zan muku a zamanance, kun gane? Suna checking waye zai zo, waye zai zo, waye zai shiga. Haka Annabi Yusuf ya tsara garin. Saboda haka da yan uwan suka zo, to a bakin gate ɗin immigration dole za ka yi rubutu, za a baka abun rubutu, ku yi rubutu. Idan kuka yi rubutu, mu mun zo ne ba mun zo leƙen asiri ba, mu mun zo ne muna neman awo abinci, kuma mun fito daga ƙasa kaza ne, ƙasan Kan'ana. To sai immigration su duba, intelligence su duba, su duba su gani, eh, wannan ƙasan Kan'ana ba ma yaƙi da su, don haka a bar su mutanensu su shigo. Yanzu kamar misali, yanzu duk ƙasan da idan mutum yana da passport, idan yana da bizan America, idan ka shiga Saudiya, kana shiga Saudiya ba sai ka shiga da kayi biza a airport, za a maka biza, za a buga maka stamp, a buga maka biza, ka shiga ka yi aikin hajjinka ko umuranka, ka fito kawai ka dawo, ka hau jirgi ka tafi ka koma. Ina fata an gane, saboda akwai kyakkyawan alaka America da Saudiya. Kun gane magana abin da nake nufi? To saboda haka sai shi Annabi Yusuf, immigration da suke wannan wurin kofan da custom, Da intelligence wanda za su duba in mutum ya zo da ta'addanci ne ko criminalci, ya zo da wani abu zai yi wani salo ko wani abu, in sun kalli idonka suna ganewa. In ka zo da salama, wato da aminci, in sun kalli idonka za su gane. Kusan mutanen da basirin su ya yawa. Kafa wannan in mutum ya taka ya tafiya, yanzu ne duka ba a duba irin waɗannan kafa. Yanzu inda kafa ya bi kawai ya tattaka, akwai mutanen da in sun zo sun duba kafan sun gane inda mutum ya bi ya shiga. Kun gane ko? Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da kanku, Allah ya mini albarka, ya ƙara mini dandazon ilimi, kuma ya ƙara muku dandazon ilimi da zuri'anku. Mu ma ya ƙara mana da zuriyoyinmu da su an ramma Musa, an ramma Ismaila.
Amin.
To sai shi annabi, a yan uwan Annabi Yusufan da suka zo, sun zo ga sunan sun zo abin nan immigration, sun tambaye su, su ne masu ba da izini ka shigo ƙasa, a buga maka tambari cewa eh, da izinin mu mun yadda ka shiga cikin gari. Saboda haka da suka zo sai aka ce a yi rubutu. Akwai wani abin da suke yi da ɓawon itace ne, amma ake yin rubutun. So saboda haka da aka zo suka yi rubutu, eh, ku faɗa adireshin ku, sai suka rubuta, eh, mu 10 nan da ka gan mun nan duka mu uwa ɗaya, wato uba ɗaya ne, duka mu 10 nan da ka gani, kuma babanmu annabin Allah ne Yaƙubu, yana nan da ran shi yana Kan'ana. Na haka mu ɗin nan da ka gan mu duk mu magidanta ne. Don za ka rubuta a takarda kana da aure ko baka da aure. Eh, baka da, muna da aure. Don haka mun zo ne, ba abin da ya kawo mu, mun zo mu an ce ana ba da hatsi, shine muka ce bari mu ma mu zo mu sayi hatsi don saboda iyalanmu fari ya shafe mu, mun zo mu yi wannan. To sai in aka yi rubutun, to ba za a barka ka shiga ba. Ka permit ɗin izinin sai a kai ma Annabi Yusuf. Bai zauna ba fa, aiki ya dinga yi tukuru fa. Sai a kai ma Annabi Yusuf duk wata ƙasar da ta zo, sai ya duba, ya duba, ya duba, tunda ya san ƙasar shi za su zo. Kuma tsarin da ya yi lokacin da aka bashi wannan, ku da kanku za ku san cewa da ya faɗa inni hafizu alim, ba wai ƙaramin aiki ba ne. Da mun zo muna fassarawa kawai ni mai ilimi ne zan yi aiki, in ba ka yi ma mutane bayani ba za su ɗauka aikin ba mai wahala ba ne. Kaga wannan ai jan aiki ne. Sai daga cikin aikin sai Annabi Yusuf idan an gama rubutun sai a kawo mishi. Kuma idan an kawo maka sai ya yanka daga wata ɗaya, wata 2, ƙasashe kaza ne za a zo a ba su. In an ba su ba za su sake zuwa ba sai wani shekara. Wannan wata da wannan wata kar wani ƙasa kuma ya sake zuwa wani sai a ba mu mutanen Nauba. Daga wannan wata mutanen wannan wata, to mutanen Habasha ne za su zo. Shine nace muku Eritrea, Djibouti, yankin Kenya da kuma Uganda, duka wannan Habasha ne. To kaga in za a zo tun da ƙasa ɗaya ne, wannan daga Habasha ne, sai a ba su su zo, kowa na ɗan tsakuran hatsi yana saya yana saya. To menene abin da nake so ku bani amsa? Ba kuɗi ne suke zuwa da shi ba. Abin da suke zuwa da shi, wasu sai su zo da fatu, wasu sai su zo da gwalagwalai, wasu sai su zo da zinari, wasu sai su zo da azurfa, wasu sai su zo da kai zuwansu ma na ƙarshe da ƙarfe suka zo. Saboda mutanen Misira suna ƙira, sai su karɓa. Kun gane? Ai wato me kuke faɗa da turanci, trade by barter ne ko me? Wato ka bayar a baka, ba ni gishiri Baka mangul.
Baka manda.
A'a, manda ai duk gishiri ne da Hausa da Fulatanci. Ba ni gishiri in baka kanwa, ko baka ba ne? Yawwa, to haka suke yin canji. To saboda haka yan uwan nan da aka kai ma Annabi Yusuf, ya duba ya duba sai gane yan uwansa ne, ya ce madalla an zo wurin. Amma bai gaya ma mutanen da suke yake mulka ba, bai gaya ma kowa ba, shi dai ya gane amma ya shiru. To yanzu Annabi Yusuf ya gani, sai ya ba da izini, ya sa ya buga tambari cewa ya ba da izini a yi releasing, wato a saki waɗannan, a buɗe musu ƙofa su shigo, su zo ainihin center wurin da ake awo. To shine Allah yake wannan magana. Waja a ikiwati Yusuf.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم.
Yayin da 'yan uwan Annabi Yusuf wato suka shigo, Annabi Yusuf ya gane su.
وهم له منكرون.
Wa lahum munkiruna, wato sai yayi pretending. Kun gane? Wahum lahum munkirun, munkirun wato shine sai kai kaman baka gane ba. Kun gane? Kaman in basar, kaman in ban gane baba mai shekara 60 ke ne ko ba ke ne ba, sai in yi baba, baba ne ba mai shekara 60, sai in yi kaman ban gane ki ba. Kun gane? Hausa na ya fita? To sai yayi kaman bai gane su ba. Tambayan da ya musu, bari ku ji tambayoyin da ya musu. Sai ce a tunda ai shine yake mulki, yake sarrafa waɗannan ayyuka. Sai ce tambayan da ya musu, sai ce ma aqdamukum biladi, me ya gabato da ku cikin ƙasata? Suka ce amsar da suka bashi a tsorace, ya sha kwalliya, yana nan kun san shi kyakkyawa ne. Sai suka ce ga bodyguard, ga komai suna nan gefen shi, ko ina ana nan ana ba da aiki, ana aiki, ana ma a ƙasa aiki. Sai suka ce almira, wato mun zo awo ne. Kaga maganan ba ƙarfi. Da kuɗi da mulki yana sa mutum ka ji kana ƙarfin jiki kana magana. Kun gane? Amma in kana kula mai ɗakin ko magana ma a tsorace kake magana. Shi yasa Allah ya faɗa a Ƙur'ani, da ya baka mulki, wanda suka san ka ma, classmate ɗinka ma suna so su ganka. Belle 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 wanda kuka yi wasan ƙasa da su da wasan kokawa. Kun gane? Sai a ce la kai kaga inda wancan ta zama kuwa har da jiniya take tafiya da security ta, saboda gashi sun santa kuma, amma kuma suna so. Allah sai ce wa zadahum basmatan fil ilmi wal jismi. Haka muka ba da mulki matsaluta. Suna cewa wai dan garuwa ko mai jima, wai waye daluta? Sai Allah ya ce "Eh, ku bar mutum da kuke ganin shi galau galau, ku bar mutum da kuke ganin shi fingi fingi, ku bar mutum da kuke ganin shi yana faɗuwa. Idan muka bashi mulki muna ƙara mishi wa zadahum basmatan fil ilmi wal jismi." Suna black, suna kushe ɗaluta, wai haba baka san wani ɗan dogo haka da shi ba, dogo zalau zalau, yana nan yana nan yana ɗiban ruwa, mai sai da ruwa ne fa shine yanzu wai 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 Allah ya bashi mulki, mu ba mu yadda ba. Sai Allah ya ce ku dakata, ku dakata, in ba ku yadda ba za mu turo mala'iku daga sama. Mala'ikun nan za su zo da akwati, suna riƙe da akwati. Akwatin nan in duk wanda suka aje a gabansa to shine ya samu wannan mulki. Wanda su suke so, wanda ba sa son wannan, suka je suka shirya shi, aka yi gaye, aka samu supporters a gefen wannan. Shi ɗalutan kuma an ce talaka ne, mai sai da ruwa ne, babu ma supporters a gefen shi, yana zaune ana cewa dube shi, wai shine zai ja da mu. Sai kawai can da annabi kawai nabiyuhum yayi addu'a. Ga labarin a Qur'ani.
نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة.
Wa qala lahum nabiyuhum, wato sai annabin su ya ce da su ayatul mulki, alaman mulki da Allah zai ba matsalota.
أن يأتيكم التابوت فيه سكينة.
Akwati za ta zo daga sama, a cikin akwati A'a, an yati kuma tabut shine akwati.
من ربكم. Na'am.
Wato fihi sakinatu, cikin akwatin akwai nitsuwa, min rabbikum, daga Ubangijinku. Wa baqiya mimma taraka alu Musa wa alu Haruna.
ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
A cikin akwatin nan da zai zo akwai sauran allo, ko kuma akwai sauran rawanin Haruna a ciki. Akwai mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, shine akwai abubuwan Annabi Haruna, akwai abubuwan Annabi Musa. Tahmiluhul mala'ika, mala'iku ne suke sauke da shi. Lokacin nan falamma ra'a tabut, lokacin da suka ga wannan akwati, in an zo gaban wanda suke so sai a yi ta tafi, ana fito, ana murna. In an zo gaban wannan ɗan garuwa da suka ce ɗan garuwan, in an zo gaban shi kuma sai suka murɗake fiska. To wannan issan nan abin da yake karantarwa ɗalibai, abin da yasa na ja, duk wanda ko baka son mutum, in Allah ya bashi mulki kai biyayya. Ko ba kya son wata a cikin makaranta aka bata shugabanci, ki mata biyayya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kuna tafiya ko uku, to.
To ku sa ɗaya ya ce lokacin sallah ya yi, ya zama liman, ko ku zama mamu. Kun gane? In kuna tafiya za ku je barkatu, ku biyar ne, ɗaya ta zama ita ne mai cewa to yanzu za a yi prayer, wato za a yi addu'a. Allah ya sa, Allah ya raya ta, Allah ya raya kaza, Allah ya baki ƙarfin jiki, ki gama bikin ki lafiya. Kun gane? In an je za a je ta'aziyya gidan rasuwa, a sa wata, in kuna tafiya ku bakwai ko ku huɗu, to wata ta ce to idan Allah ya ji kan wanda aka rasu, Allah ya gafarta, ana yin wannan. Ina fata an gane. Ku naɗa wata dai ta zama jagora a ciki. Yanzu wajen karatun nan idan babu wanda za ta dinga tsawatarwa, ai ba zai yi ba, ba zai zaunu ba. Ko ba haka ba ne? Dole ne. Shi yasa zaka ga ko a gate din zaka ga ai akwai mace. Idan zaka shiga haramin Makka, in zaka shiga Ka'aba, ɗakin Ka'aba, akwai mata sun saka niqab, sun saka envelope, sun saka hijabi. Idan mace suka ga wata ta zo tana zuwa da wani jaka, ba su gane jakan ba, sai su yi searching ɗin jakan, su buɗe su yi checking ɗin jakan, su duba mace ne. Kuma ko a airport mata suna saka leda a hannu, saboda wata kar ta je ta ce kai wannan a'a, haka ne diplomasiya, duniyan ya canja. Saboda haka mace sai ta yi searching ɗin mace, wato sai ta caje mace yar uwarta, sai ta shafa ta taba duk inda za ta taba, ai mace yar uwarta ne. Namiji kuma ya taba namiji duk inda yake so. Shine daga cikin dokokin, in za a yi scanning, za ka cire takalmi in mai abun nan ne mai ɗagogorogo, don mutum zai iya ɓoye wani abun da ba mummunan abu wanda zai hallaka mutane, sai a duba. Kuma kar ka ɗauki abun da ya fi ya kai 200 kilogram, in ya kai komai, in ya kai yawan shi ya kai 200 abun nan, to za su ƙwace, za su ce ba za ka tafi da shi ba don za ka iyawa. Barkono a airport suna iya hana tafiya da shi, saboda kar ka je za ka iya yin tsautsayi ka hura ma mutanen barkono, ka hura musu, ka hura ma masu tuka jirgi, a canja akalan jirgin, a yi kidnapping jirgin. Kun gane? To wannan duk shi yasa dokokin ba a so. Abinda aka ce ba a so ka bari, ka bi abinda aka ce ake so. Wannan shine zaman lafiyanka a ƙasa, wannan shine zaman lafiyanka kuma na ci gaba. Kana buƙatar ƙasa ta ci gaba. Allah ya zauna mana da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Za ku ga ba mu tafi a karatun da yawa ba. Waɗannan bayanan yana da kyau a kissan Annabi Yusuf, zai mana amfani. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Jami'an soja, Allah kai musu albarka. Jami'an 'yan sanda, Allah kai musu albarka. Civil defense, Allah kai musu albarka. DSS ɗinmu na Najeriya, Allah kai musu albarka. Matasanmu na Najeriya da na Afirka, Allah kai musu albarka. Da na duniya, Allah kai musu albarka. 'Yan matanmu na Najeriya da na Afirka da na duniya, Allah kai musu albarka. Matan aurenmu na Najeriya da na duniya, Allah kai musu albarka. Iyayenmu dattabai wanda suka riga mu gidan gaskiya da na duniya da na Afirka gaba ɗaya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah mu sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu cika da kalimatu shahada. Malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Aramomin mu na Najeriya da na Afirka da na duniya, Allah ya musu albarka. Aramomin mu na duniya da na Afirka da na Najeriya, Allah ya musu albarka. Shugabannin mu na duniya da na Afirka, Allah mu sarki ya sa musu albarka, ya tsare su. In suka zauna lafiya, mu ma za mu zauna lafiya. Duk wanda ya ce tukunyan wata ba za ta tafasa ba, to nashi ma ba zai tafasa ba. Ina fata an gane. Wannan karatu muna yin shi saboda sakamakon zaman lafiya ne. Idan babu zaman lafiya, wannan karatun ma a gurguje zan fassara shi. Ina fassarawa ina zazzara ido. Lobo, ta ina baka ji bindiga ta can ba? Ta ina? Iyo, yanzu aka buga wani abu tun a nan. Ni na ga window nan ma zan daka in fita. To zaman lafiya ne, to dole mu yi ma ƙasa addu'a mu zauna lafiya. Na ga in ina addu'a ba wai ina neman wani abu ba ne, neman da nake yi zaman lafiya. In mun zauna, karatun nan ma za mu yi shi lafiya. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وتب علينا مولانا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا مولانا إنك أنت الغفور الرحيم. يا إلهنا إله واحد كل شيء، يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.